الرجيم. إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم. يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون. يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق ويعلمون أن الله هو الحق المبين. الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون لهم مغفرة ورزق كريم. يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون. فإن لم تجدوا فيها أحدا فلا تدخلوها حتى يؤذن لكم وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم والله بما تعملون عليم. ليس عليكم جناح أن تدخلوا بيوتا غير مسكونة فيها متاع لكم والله يعلم ما تبدون وما تكتمون. قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallaci na Juma'a na Jokale, domin ɗora tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda aka saba.
A cikin kowane dare na Alhamis, rana ta Laraba. Yau ga shi da iko Allah za mu ɗora kamar yadda aka saba, wanda yau mun yi ne 25 ga wata na 10 na Musulunci, hijira ta manzan rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya yi daidai da 23 ga wata na huɗu, miladiya Isa ɗan Maryam 2025. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala mana jagoranci. Na'am, muna cikin Suratun Nur. Mun kai kan aya ta 30 daidai. Mun ga ce za mu komo kanta saboda siyakinta da ayar da ke gabanta, sai mu ci gaba. Na'am, shine Allah ce kullil mu'minina.
قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون.
To wannan aya da ayar da ke bayanta, za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da su ne domin kangewa zuwa ga dukkanin wata hayya mai kai zuwa ga yin zina. Wace hayya ce za a kange mai kai zuwa ga zina? Shine kallon matan da suke haramta gare ku, ta yadda su ma mata za a haramta musu kallon mazaizai da sun ka haramta gare su. Saboda dubi, kallo zuwa ga mata, haka su ma mata kallo zuwa ga maza, shine abin da yake iya kai zuwa ga zina. Shi yasa za mu ga ba a ce a tsare al'aura ba sai da an ka yi umarni a riga kangewa zuwa ga gani, zuwa ga kallo, kamar yadda muka yi bayani. Saboda kallo shine abu na farko wanda ke kira zuwa ga yin zina, kamar yadda masu azancin magana suke cewa, kaga daga kallo sai murmushi, ko ba haka ba? Daga murmushi sai magana, sai zuwa ga yin magana, daga yin magana hawa sai ya randebu ga inda za a haɗuwa, daga sai ya randebu ga inda za a haɗuwa, daga sai haɗuwa, daga haɗuwa kuma sai a fara taɓin juna. Kaga daga taɓin juna sai yadda Allah yi. Kaga cikin wannan jera abubuwa, menene farko? Kallo, kallo na shawa. To kuma shi kallo na shawa, kallo na shawa shi ke haifar da mutum ya shiga cikin baƙin ciki da damuwar da Allah ɗaya san lokacin da wannan damuwa za ta yi ta a cikin zuciyarsa. Mun gane ma'anar kallo na shawa? Kana zamne sai ka kalli wata mace, sai ka yi mata kallo na shawa, kuma kai ka san matan nan ba sabo ta za ka yi ba, sai ka ta surata cikin zuciyarka, ka ta sa ka kanka cikin damuwa. Ƙarshen ta ma in kana iya ganin ta ku yi magana, in ita ba fasika ba ce, haro ta ƙara haifan maka wani ƙarin baƙin ciki. Yadda mun fahimta. To kaga me ya jawo wannan kallo na shawa? To shi yasa sai Allah ya gabatar da shi na cewa a rigai kangewa akan gani. Shine Allah ya ce qul lil mu'minina, ka faɗa ga mazaizai da suke mummunai, yaghuddu min absarihim, su kange daga ganin su. Allah ya ce wa yahfazu furujahum, kuma su tsare daga farjojinsu. Kaga na farko an ce su kange akan gannansu, su bar kalle-kalle, kamar da mun karanto hadisi, har Annabi ya hana sahabbai zama bakin titi, har ya ginda ya mun sharuɗa, har idan za ku zauna bakin titi To titi yana da haƙƙi guda biyar kamar yadda mun karanta. Allah ya ce wa yahfazu furujahum, bayan sun kange daga abin nan ganin su, to kuma su tsare akan farjojin su. Allah ya ce zalika azka lahum, wannan shine yahi tsarki gare su, shi ya zama tsarkaka gare su. Azka lahum shine abin da ya zama tsarkaka gare su. Sun tsarkaka daga aikata zunubi, sun tsarkaka daga aikata zina, sun tsarkaka zuciyarsu ta zan ta ƙwarai daga tunani na shawa, balantana abi ya aifa musu bakin ciki. Saboda yanda Allah ya tsara rayuwa, idan mutum yana son wani abu, yana da shauƙi ga abin nan, in bai same shi daɗi zai ji ko bakin ciki? Bakin ciki, ko ba haka ba? Shi yasa tun farko ba a yarda ba, ba a yarda maka ba na cewa ka riƙa shawa abin da ka san yake nisa gare ka, ka riƙa shawa abin da yake haramun gare ka. Duk abin da haramun ne gare ka, malam, ba mallaka ka ba ne, haramun ne gare ka, kar ka sa kwaɗayi ne da shawa ta cikin zuciyarka, balantana har ya haifar maka wata matsala can daban. To haka ne duk ɓangaren dangin abubuwan shawa. To balantana mace wadda ba auren ta ba, in aure ne shari'a ta da ka kalle ta. Mun gane, shari'a ta yarda ka kalli mata da za ka aura, ka yi mata kallo na ƙwaƙwaf. Ba ne kallo na ƙwaƙwaf yake, ma'ana ka kalle ta da kyau, ka kalle ta da kyau, yaya take tahiya, in ta ba da bai ya ne take, in ta huskanto ya ne take. In kana son ka riƙa tarbewa cikin kwanoni, eh mana, in ta biyo ta huce, ka kalle ta da kyau, ka kalle gaba gare ta da kyau, to kuma ka tsaya ka kalle ta bayan ta da kyau. In kana so in wannan bai gamsu ba, ka ƙara tarbe ta wata hanya can daban. In dai fa aure ne, in aure ne, in aure ne, duk yadda za ka yi kalabe na ka kalle ta da kyau, to wannan shari'a ta yarda. Saboda kar ka arma ka ce an yi wallahi ban kalle ta da kyau ba, ashe ta ɗan sangadawa. Wannan kaga shi yasa ba a yarda ba. Wani sahabi ya zo ya karanta da manzon rahama cewa yana son ya auri wata daga cikin matan Madina. Sai annabi ya ce ka tai ka ƙara kallanta da kyau, ka tai ka ƙara kallanta da kyau. Da kaga ta nan shari'a ta yarda in armi na da kai ka tsaya ka kalli mace da kyau, kar ka yi kwasa karan mahaukaciya, sai an zo kwana biyu kuma ka ce kai ba ka lura, kai inda ka sani, ko ba haka ba? Shi yasa ai Allah ya kaddara za ka aure ta, an baka ma dama ka zo gidansu, shari'a ba ta yarda ta zo ko ina ta lulluɓe ko ina, a ta yi hitar da za ka ganin, za ka ƙara ganin ta da kyau. In gane ko? Eh, maluma suna da zartuka akan wannan, amma mu tsaya na 'yan tsaka-tsaki da wasu suna ɗan liƙewa duka, wasu kuma suna buɗewa duka. To wanda suke ɗan tsaka-tsaki shi ne wanda sun ce ta yi heta irwar ta dace, ta sanya tufafi da ɗan hijabi, ba dole ta kaburo hijabi har ƙasa ba, ba za ta sa abin nan su abin nan da hannuwa ba, mai sunan safa, ba za ta sanya susat ba. A ta zo ta ga hannaye hortanta da kyau, kaga yatsunta na hannuwa da na cinai. Mun gane ko? Kuma babu niqabi ba, ba za ta rage huska ba, ka kalle ta da kyau. Kuma tufafin da ba za su ɓoye faram kitta ba, a gari na alamun faram kitta da ka gani. Inda son samu aka ce to wance ke ta ki dan tattaka in gani, shari'a ta yarda. Eh mana, eh dan tattaka. In ta gama ya ce kin gama, ya ce to ni ma diba nake gani, masha Allah, diba hannuwa na, diba ki gani, kuma diba cine na. In kana wani dan tangade ka hoda mata, a kuma ka ɗaya madubai ba, a da ka da madubai ba, ta gane ka duka ko ina. Ko da Allah ya tauye ɓangaren halitta kada mu da ta gani, ba kai ka halitta kanka ba, Allah ne ya kaddara haka, Allah kaddare ka. Amma ba a so a ɓoye aibi, ka bayyana komi, ka yaddo hortan ka na cinai, sai ce kuma bari in tattaka ki gani. Ka tattaka har dan gudu gudu ka yi ma ta gani, ka ce awo shari'a ta yadda ha hey, ta gani ka gani, ta ga ta ka ga ta yadda, babu wani ɓoye ɓoye.
Na'am.
Eh, in hulla ta ka ɗebe hulla, Ta gani. Balanta ka ce ba ka zuwa da rawani ɗebe shi za ka yi, ko ka zo da shi ka ɗebe shi. Eh mana, ka yi magana ta shiya, ita ma ta yi magana ka shiya. Ba saboda shi musulunci bai son ai abin da kuma za a komowa inda na sani. Awo. In ɓangaren ma ka iya yare kala-kala ka faɗa mata gaskiya. In kana ɗan jiwa Faransai cikin kuna magana ka ɗan jiwa Faransai ka faɗa mata gaskiya ta ɗamun daji ta gare ka. Ba kai boko ba. Eh, dan da a zo kuma ta fara yi maka ita babu ta. Ka faɗa mata duk abubuwan da abin nan. Kuma kar ka mata ƙarya cewa kana da gida kaza, kana da kaza, abin da baka da. Kar ka mata ƙarya. Don wanda an sa ƙarya to an sa yaudara. Da yaudara ta shiga cikin arme kuma armen ba zai albarka ba. Saboda ha'inci ya shiga, yaudara ta shiga. In gane ko? Duka bayyana mata duka abin nan. To wannan shine musulunci. Kuma in kana ba da kashi ka hodi. Ka sa akwai wanda cani kin ganin nan. Ya ka ko an bata min rai ka faɗa mata, amma wance wani mai rayuwa ta in ta ɓaci hawa ina da ƴar kirize. A in kana da kana za ka faɗi. Kana faɗa mata fa akwai ƴar kirize, amma fa ba ta zagi sai ai min kaza. Ya aka yi min kaza fa na huban gari. Sai ta kiyaye. Ai ta fasa ya kabe wata. Kan musulunci ba su a ɓoye aibi, duk yadda aibi shi kar ɓoye shi. Kar ka ɓoye shi. To ya Allah ya jarabi mutum ma da irin mai farfaɗiya da sai ya faɗa mata. Duk abin da mutum ya faɗa mata. Saboda kada a kai mata kai sai an zo wata abin ya taso sai ta turu gudu ce shi mahaukaci ne. Amma da jinjiya kakin abin ya kasance daman ta sani. Awo, ka faɗa mata akwai alamomin da ka fara jin wannan rashin lahiya, akwai alamomin da yake bayyanuwa. Ita ma in akwai a faɗa maka. Shari'a ta yarda. In kuma lahiya lau kike ce mata to gaskiya alhamdulillah ni lahiya lau nake, ɓangaren rashin lahiya ban da matsala. In kina da ki faɗa min gaskiya da a zo kina da matsala. Ita ma ta da matsala ta faɗi ta ce a to lalle in ta yi lakwal wani lokaci sai an taho da ni. Wani bi shaidani ga buge ni. Ai, ta faɗi gaskiya. Ko yanzu aka yi daga da aka ana cikin yin karatu na ma. Ba a so a ɓoye komi. Ba sai an kai mace kwana ɗaya biyu kuma al'amari shi bai lalace. Ta yadda kai ba ka ɓoye komi su ma kar su ɓoye maka komi. Shine musulunci. Babu yaudara cikin musulunci. Annabi ce man gashana falaysa minna. Duk wanda ya algushi ba cikin mu. To Allah sa mu dace. To shine Allah ya ce zalika azka lahum. Wannan shine tsarki gare su, ma'ana shine ya zama tsarkaka gare su. Allah ya ce inna Allah khabirun bima yasna'un. Allah mai ba da labari ne dangane da abin suke aikatawa. Duk abin da ba suke aikatawa Allah na ba da labari. Allah ya ce wa qul lil mu'minati.
وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
To kun ga mummunai da an kai gare su mazaizai, abubuwa guda biyu, sharuɗa guda biyu ne aka musu, ko in ce umarni guda biyu. Umarni na farko, su kange akan mi? Gannansu. Na biyu kuma su tsare akan mi? Akan farjojinsu. To amma su mata sai da an ka ƙara doka a kansu, sai da aka ƙara wata doka a kansu, wani umarni a kansu na abin da ya shahi kwalliya, abin da ya shafi shiga hitar da za su yi. Kenan bayan sun kange akan gannansu, sun tsare akan farjojinsu, to ƙari na gaba, ƙarin umarni na gaba, to fitar da za su yi wace irin fita ce? Ita ma wannan suke yi, saboda fitar da za su yi ita ke jawo ga yin fitina ta zina.
Na'am.
Kamar wannan fitar tana kiran mazaizai ne zuwa ga fasikanci. Shi yasa Allah ya ce wa kullil mu'minati, kuma dai har yau ka faɗa ga matan da suke mummunai. Allah ya ce ka faɗa gare su cewa yaghuddna min absarihinna, su ma su riƙa kangewa daga gannansu, mana su kange ganinsu. Allah ya ce wa yahfazna furujahunna, kuma su tsare farjojinsu, su tsare farjojinsu daga zina. Allah ya ce wala yubdina zinatahunna, kar su bayyanar da ƙawarsu, kar su bayyanar da adansu. Allah ya ce illa ma zahara minha, sai abin da ya bayyana daga ƙawatar da sun kayo. To illa ma zahara minha, maluma sun yi zantuka daban-daban akan wannan. Irin sai Ibn Kathir, Allah shi musu rahama, Ibn Kathir ya ce nan da Allah ya ce illa ma zahara minha, ma'ana su kiyaye daga fita adon da za su yi, kwalle da za su yi, su tsare su iya ƙoƙari sai abin da ya bayyana na wannan ƙawar, ma'ana ce sai abin da ba a iya tsare shi, sai abin da duk yadda mace ta yi ba ta iya tsare shi, duk yadda ta yi ba za ta iya tsare shi ba. To menene ba za ta iya tsarewa ba? Shi ne wasu ka ce tafiyan hannaye da kuma huska, tafiyan hannaye da huska su ne illa masu haramina. Kenan tafiyan hannaye da an gane su babu laihi, huska da an gane ta babu laihi. Wasu gai suka ce a hatta huska da tafiyan hannaye ba za ta bayyanar da su ba, mace ba za ta bayyana su ba. Shi yasa Imamul Baidawi ya ce wannan da an ce illa ma zahara minha, sai abin da ya bayyana, da wasu suka ce huska da tafiyar hannaye, ya ce wannan cikin sallah ake ne, cikin sallah ake ne tafiyar hannaye dan an gani cikin sallah ko huska, wannan babu illa a kai. Amma idan ba sallah ba ne take yi, kenan hatta tafiyar hannaye za ta bi, za ta lulluɓe su, hatta huska za ta bi, za ta lulluɓe ta. Abdullahi ɗan Mas'ud, Allah shi mai rahama, Allah ya ƙara mai yarda, ya ce ƙawa ta kasu gida biyu. Akwai ƙawa wadda haramun ne ba mai ganinta in ban da miji.
Ba mai ganin ta in ban da miji. Yace kun ga zobe, kun ga sarka, duk tana cikin abin da ba wanda ya kamata ya gani sai miji, saboda suna cikin kwalliya. In mijinki ya zo gida, sai ki sanya mai zabba da sarka, domin duk ƙara abin nan kwalliya ne. Yace akwai ƙawar da kuma wasu suna iya su gani. Yace kamar tufafi. Tufafi shine illa ma zahara minha. Yanzu mace in ta saka tufafi malam, ga hijabi ta sako har ƙasa, ai su wannan ba za ta iya ɓoye su ba. Ana ganin tufafin ko? Mana ana ganin abin da take sayi. To sun ce shine illa ma zahara minha. Kenan su ga fahimta su hatta tafi hannu za a ɓoye, hatta fuska za a ɓoye. To duka idan ka bi zantukan maluma wanda sun ce ba za a ga tafi hannaye ba, ba za a ga fuska ba, sun ɗan tsananta ƙwarai. Akwai wanda sun tare cewa za a iya ganin tafi hannaye, tafi hannaye babu cikin al'aura, mun gane ko, da kuma huska babu cikin al'aura. Sai dai su ma ba za a yi kwalliya ba, za a yi ado a kansu ba. Kamar yanzu nan da mata ke cauka irin wannan lalle, kaga in ma ki lalle ki to ki sa safa ki liƙe hannayenki da abin nan da cininki. Shi da aman jan baki da wani koholi ko kaza, in za ki tuwa ki tai gari ma ba za ki sa shi ba, sai ki bar ki haka nan. Mun gane ko? Sai ki bar ki haka nan. Wannan idan gidanki ne tare da mijinki, to sai ki yi ma ki ado, ko cikin gidanku, ko tare da ragowar wannan wanda aya ta sheranto. Kenan su kansu maluman sun ce huska da tafin hannaye babu laihi dan an gane su, su ma ba za a yi musu a yi lalle a can ko a yi irin lallan da ake yi na ado, ko huska a cafka mata jan baki da kaza a ce a hito. Za ki bar huska ki haka ne da take, ba za ki abin nan ki, ba za ki ruhe ta, ba za ki yi mata ado ba. Hannayenki ma ba za ki saya musu lalle ba. In kin saya musu lalle, ki sa abin nan ki liƙe su, saboda wani daga lallan nan da ya kallo ce, "Kai, masha Allah, lallan nan ya yi." Kaga daga nan ya samu kowa ta hira. Daga ko kin sa jan baki, kin sa, kin ka kwalliya ki da huska, kin ga ya shawara shi ma magana. To duka wannan bai dace ba. To amma yanzu matan mu ya suke yi? Babu ruwansu. A yi lalle, lalle ma irin wanka mai tsada, sai an ƙure a daka da cine da hannuwa duka, huska a cafko mata kwalliya, ba abin da sha musu kai. Haka wannan haramun ne, haramun ne. Sai tare da waɗanda ayat ta yi istisna'i, su babu laihi dan sun gani, amma a yanzu waje ana bayyana su, wannan bai dace ba. To shine Allah ce illa ma zahara minha, sai abin da ya bayyana na daga kwalliyar nan da sun kai. Allah ya ce wal yadribna, Allah ya ce su bugo bi khumurihinna, da mayahinnan su, su bugo wannan mayahinnan su ala juyubihinna, akan wuyoyin su. Ma'ana nan ayi bayanin su bugo mayahinnan su akan wuyoyin su, wanda mata na Larabu musamman da suna sanya hijabi, misali irin wanda za a sakowa da saman kai har zuwa na wuri wuya, har zuwa ma wajen abin nan nan na, sai kuma da baya a ƙaro wanda za a sakowa shi ko daga nan a lulluɓe daga wuya har zuwa ƙasa. Kaga ba wani abin da za a gani. To in yanzu ne ko irin hijaban da ake yi, sai a ci sako hijabin tun daga saman kai har ƙasa. Mun gane ma'anar ko? Kamar da Allah ya ce, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna. Sai yo ƙasa ƙasa da hijaban su, ma'ana tun daga sama har shi yo ƙasa a lulluɓe shine ba a gani. Saboda wannan shine hijabi na kamala, kuma hijabin da bai rawa da jiki. Mun gane, irin wanda yake mai kabri, kuma irin wanda bai da ado, wanda za a sako shi saboda ɗan nauyin shi ma an sako shi ƙasa yake yi.
To amma yanzu kaga duk galibin hijaban da matan mu ke sai a hankali. Wani ma hijabi bai hana in ta sai ya sha ga rigar da take sayi. Kaga wannan tsakanin da Allah ba hijabi ba ne. Wani hijabi ma shina ta shina rawa ga jikin mace, har da shi ke ƙara motsa jikinta. Wani ƙyalƙyalin shi zai sai yawa ga kamar ga ado ne ya bayyana gare ta, kamar wani abin da mai ake ta wata kwalliya ta musamman shi kai ne hijabi. Saboda hijabai ga suna ake yi daban-daban wanda suke jan ido, suke da kyawun kallo. Kaga duk babu cikin hijabai na shari'a. Hijabai na shari'a irin wannan masu kabri, wanda suna da kabri wanda kasan danko danko suke kabri gare su, kai kanka an ka baka ɗauka ta sai ka ji nauyi. To kaga irin kun bai da ado, kuma ya san kular guda ne, irin kular wadda ba ta jan hankali, wadda ko cikin rana ta zo bai wasu siniya, kuma a sako shi da sama har ƙasa. To amma yanzu kaga irin wannan hijabi in ka ɗinko shi ka kai matarka, sai ta ga kawai karan mata ne, ta sai yawan ga abu ya ce dai ya ta siffanta ta da wata can mace da a cikin daji.
Mikuron nan kuɗin gyara shi kuɗin mikro ne kuɗin gyara shi na gumza.
Eh, daga wuta ne.
Aha.
Sai ta ga karan mata. In ma ka so mata zanta a gari yadda zan sallah da shi. Ko ta ce ma to ba matsala. Sai ya ga daga cikin Ustaz ba. Allah shi abin da wani sai wai in zanta da shi gari. In ta samu shida ne abu kiya in gani sai ta shika sai ka ce bukka ka amma wani yaran miki. Wallahi ya mishi ki tsohuwa. Ni da fara namiji ka har so mai irin wanga abu ce in sa. Ai tun nan nake wanke ka. Ai wallahi kin rago shi. Kaga in ta dan sarau imanin ta kakin ka saka an birkice maka ita. Saboda wasu na gaba da gabata wasu. Ga hijabi na shari'a ka ɗauko mata sa, to wata ba mamaki kan hijabin nan ma za ta yi yaji ka ta gidansu. Yanzu kai rashin sa'a dan balalun uwaye na ce haba kai ma wani ɗanmu an ga abu an huce shi. An ga hijabi ko da uwarta ne ya sa shi. Kaga Allah lalace kenan. Mai ji tsoron Allah. Mai ji tsoron Allah. Mu ita shari'a ba son rai, bayani ake yi.
Gaskiya.
Bayani ake yi.
Gaskiya.
Babu ruwan da kace zamani ai yanzu zamani ga abin da ya ba su ga irin hitar da ake yi. Kai babu ruwanka da zamani, abin da dai shari'a ta ce shi zaka biya. Sai ka huta. Allah shirar da mu. To shine Allah ya ce su bugo wannan hijaban nasu akan wayoyinsu. Allah ya ce wala yubdina zinatahunna, kar su bayyanar da ƙawarsu illa li bu'ulatihinna, sai akan mazaizayin su. To nan kamar da Abdullah dan Mas'ud ya ce kun ga ƙawata su gida biyu. Shi yasa wanda ya fi girman haƙƙi ya ga matar shi cike da waje shine miji, sai an ka fara da shi.
Na'am.
Shi duk abin da ba ya huce ƙawa komi shari'a shi yasa ta gabatar da shi. Mun gane ko? Sai shi yasa Allah ce illa li bu'ulatihinna. Ba wanda ya kama su ga wannan ƙawan nasu sai mazaizayin su. Mijinki idan kina tsakanin shi da abin nan tsakaninki da shi, kowace irin hita sai ki, kowane irin tufafi ya kisa, musamman in shi ne ma so muke ce ki sa su, ki sa su. Sai shi ma ɓangaren wannan shi ma da sharadi a ran kiyayewa. Wani za ka same shi ya armo almajira gwargwaron hali tana kiyayewa akan doka ta addinin musulunci. Wani ko gidan fami ne ya ga damar matar shi irin fitar da yake so ta yi mishi, kuma ba shi kaɗai ba ne, akwai mutane. To wannan da za ta yi maka ɗa'a, to ta ma ɗa'a ne cikin sabon Allah, saboda gida ne na fami. Kuma ka so mata ‘yan ƙananan tawayi ka ce ta sa mi shi kai bai komi, ai duk cikin gida na a'a shina komi.
Gaskiya.
Tsakaninka da ita dai ta tsaya cikin tufafin nan, ta yi amso min ka zawo ruwance ta sanya hijabin ta ta yi. Wasu su ne ke ƙara damɓala matansu.
Kana suna kumiya haska inda ba su kumiya. Kai wani ma shi da kai ne, ko da matar shi tana son ta sai hijabi mai kyau, a inda an kai ta tana amarya shi, a ina ke na sai hijabi ke lako balantana tana da kyawu. Shi dai kawai shi goye ta bisa moto a ta cewa shegenta akwai mace gare, wallahi wallahi shegenta akwai mace gare, wai ina nan samu ta. Wai shi kawai burgewa ta gina a ɓace shi a ce sha da mace, sai ta yawo da ita. In ma kai da wuri ya yawo da barka, assalamu alaikum wani gini sha ta sha ta talla abishi.
Allah shirya.
Wani ma tuwo wajen biki wai ci gaba ne, sai ga ana aza bisa istati in lokacin biki wani sai aza shi hoto ne da shi da matar shi, ana ganin burgewa ne, ana ganin burgewa ne. Kamar yadda kwanan baya wasu suna garrama sun kai wannan tambaya, matasa ne, to wai ma na hoton da ake nace bai halitta ba. Nace ai da za ku tambaye kanku tsakaninku da Allah, ba mai karkarin mashi aza hoto wannan sai wanda ya san mata shi da tana da haske ne. In ya san mata shi ba ta da wani kyawu, ai bai karkar aza, wallahi ma haka nan na. Nace to haka ne da mun san ku. In ga mutum shi na karkarin shi aza hoto shi da mata ta ranar bikin su da komi, to da mun da ya san tana da kyau ne. Kawai a ta dai cewa wani akwai mace gare shi kenan, shi a burga wata kenan. Wani shi ko da mun dai gar shi kai ba rikice, ko matar shi dai ba ta da haske azawa da shi kawai shi dai dan nan samu su ta shiƙa ta yi, suna ga kamar ci gaba ne. Na ci gaba cikin wannan haramun ne ka tallata matar ko ina. Wani ma ko hijabi ba ta da, wani ko hijabi ba ta da dat da komai wanda za a biki. In ma dole ka ce sai ka aza dat tun da sanarwa ce kake musu na bikinka, to min na aza hoton matarka, ka bar matarka tan da kanta. Ko ta ce azab ce, a ba azab, saboda tsara mutuncinta. To yadda kaga suke yin haka, hatta ɓangaren hitowa, wata ko tana son ta hito hitowa ta shari'a, shi ga cewa ta aje hijabi. Kaga wannan yana babu tsari wannan. Ko cikin gida na fami sai ga kayan rama ta ka kowace irin ta riƙa yi. To ka zan kiyayewa in dai cikin gida na fami kullum ta zan cikin hijabinta. Eh, ana so a yi mata suna, eh, ana so a yi ma suna inda cikin gidan fami ne ga mazaizai ga komi. Amma in daga ita ne sai iyayenka, ta sanya tufafin ta kwamfili mai kyau wanda ba za a ganin wayanta ba, balantana a ga alama abin nan nanta, balantana a ga ɓangaren kwaikwayo ɓanta. A tufafi da irin wannan a tamfa mai kyau wanda ba ta mace ta ba haka, tunda cikin gida ta da uwayenka da yannanka da ƙannanka mata irinta. Amma yin zan akwai mazaizai, to ko da ita tana son irin wata hita a zan taka burki, haramun ne, haramun ne. Mun gane ko? Ko irin gidan da ko da yaushe mutane ya shigowa, to ko ta zo ta riƙa sai kullum tana cikin hijabinta, kullum tana cikin hijabinta. To wannan shine shari'a. To shine Allah ce sai ba za su bayyana da ƙawarsu ba sai da mazaizayensu. Kaga nan ƙawa ɓangaren mazaizai, kowace irin ƙawa wadda ma ake ƙwarewa a daka, kowace iri, in dai tare da mijin tana duk tufafin da mijin ta ce ta sa, duk ƙwallon da ce ta yi mai, in dai daga ita ne sai shi, shari'a ta yarda. Kun gane ko? Sai Allah ya ce aw aba'ihinna, ko iyayensu. Haka ne ko?
Na'am.
Eh, ko iyayensu. Ma'aifinki ne ko ma'aifinki ne, yannansa da kannansa da sarwansu duka. Yadda ma'aifinki da ya kwalle yake kane ne wa ne, duka wannan ba komai ba ne. To wace irin kwalliya ai su ma ba irin fitar da kike yi tare da mijinki zaki yi ba. Yalla mun fahimta. Ba wai fitar da kike tare da mijinki daga ke sai yan gidan nan na sai dan guntun jib, ba shi zaki to gaban uwayenki ba. Fita ta kamala, tunda gidanku ne kin ga zaka dan kin ɗebe hijabi babu komi. Kin zo gidanku kina sara tufafi, kin zo gidanku, in kina so in kin zaka na ɗebe hijabi dan uwayenki sun ga sarƙarki, sun ga abin nan ɗan warwaranki, sun ga lallanki, babu abin da zai faruwa. Uwayenki ne, babanki ne, gidanku ne. Mun gane ma'anar ko? Shi ma in gidan fami ne sai a zan kiyayewa.
Amma uwaye dan sun gani, to shine Allah ya ce babu illa akai. Shine aw aba'ihinna, ko iyayensu, aw aba'i bu'ulatihinna, ko iyayen mazaizayen sarkunan su kenan. In kin zo gidan sarakunan ki, kin ɗebe hijabi, baban mijinki ne wannan, babanki ne, baban mijinki tamkar babanki ne, babu illa akai. Allah ya ce aw abana'ihinna, ko ɗiyansu da sun ka aihuwa, su mata ɗiyansu da sun ka aihuwa, ɗiyanki dan sun ga kwalliyarki, sun ga wannan ya tattaki, babu lahi akai. Ita ma ki riƙa kiyayewa, ko riƙa kiyayewa mata, irin fitar da kike yi lokacin da mijinki ya zaka, lokacin da kike tsakaninki da mijinki, in sahiya ta kuma sai a canza ta. Ko da cikin ɗiyanku ne akwai fitar da sai ku riƙa kiyayewa, mun gane ko? Domin tarbiyyar ta suwa zuwa ga ɗiyan. Saboda shi yaro ko yariya duk abin da ya gani uwa ta yi, dimi shiga bai komi ba ne. Yariya ta ma dimi take ba komi ba ne. Ai mamma ma cikin gida baki ɗin riga na ta tsaya cikin mu, ita ma yadda gadon ta tsaya da ita mi ta kai, ai bai komi. To irin tufafin da kike sayyawa irin na kwana tsakaninki da mijinki, to in sahiya ta kuma sai a canza su, a sa a sake wasu. Ko ba ki sai hijabbai ba, ko ba ki sai kuza, ki sai tufafi wanda suka dace, tunda cikin ɗiyanki ne. To dan ɗiyanki sun gani babu illa. Aw abana bu'ulatihinna, ko ɗiyan mijinki, ɗiyan mazansu. Misali, mijinki ba ke kaɗai ba ce, akwai wasu mata, watakila suna nan ko babu sunan dai, ɗiya ne dai, inda ɗiyan shi ne mijinki. To don sun ga irin wannan fitar da babanki ya gani ko surukinki ya gani, su ma don sun gani babu laihi. In gane ma'anar ko? Babu laihi, tun da ɗayan mijinki ne. Duk wannan shari'ar ta jeran to ba za ku yi aure, ba za ku yi aure tsakaninku ba. Allah ya ce au ikhwanihinna, su wannan matan ko yannan su maza ko kannan su maza, shine ikhwanihinna. Wanki dai ya gane ke ta babu hijabi, ya ga kin sa sarka da yan kunnai, wanki ko kananki babu lahi akan wannan. Allah ya ce au bani ikhwanihinna, ko dan wanki dan kananki duk babu lahi. Yanda wanki ko kananki ya gane ki babu hijabi, haka shi ma ɗanai ko ɗiya ne dan sun gane ki babu lahi, saboda babu aure tsakaninku. Yalla mun fahimta. Ke ga sannan ki ne. Allah ya ce au bani akhawatihinna, ko ɗiyan ƴan uwansu mata. Wannan can ɗiyan ƴan uwansu ne maza da ƴan uwansu maza duka babu laihi. To nan au bani akhawatihinna, ko ɗiyan yannansu ko ƙannansu mata. Wannan yaro ɗan yake ne, ko wannan yaro ɗan ƙaunake ne, ko da zan samari babu laihi, da ya gani ki babu hijabi, babu laihi. Allah ya ce au nisa'ihinna, ko mata wasu wasu. Nan sabla da ba sun ce matan da ake ri mata musulmi ho irin ku, mata musulmi irin ku. Ba za ki zo ba gidan arna, gidan kirista, gidan yahudu, dan suna makwabtanku ki zo ki yi heta wadda kike bayyanar da kwalle ki. A'a, in kin zo cikin su ki tsara hijabinki, ba za ki ɗebe hijabi ba tunda ba musulmi ba ne. Nan da an ce auni sa'ihinna, mata wasu wasu musulmi. Kari ba addinin musulunci malam, mata wasu wasu musulmi, saboda wadda ba musulma ba ba a yi ga kwalle ki ba. Allah ya ce aw ma malakat aymanuhunna, ko abin da da musu tan mallaka musu. To abin da da musu tan mallaka musu ana nuna ku yangu mata, ku yangu mata bai wake ce bayan ku ne. To su ko da ba musulmi ba ne, tunda bayan ku ne suna ƙasa gare ku, babu lahi akai. Kana mun fahimta, babu lahi akai. Shi ma banda ku yangu maza kenan. Ko ba banda bawa namiji, bawa namiji ba za ki yi lalahita tare da shi ba, ko da bawan ki ne ku ba za ki yi lalahita ba, dan suna iya ma kashe ki, komai suna iya su miki.
Kamar yadda ya taɓa faruwa, wasu da sun kashe abin nan mai gida sau don dai su samu inci. Zamanin Sayyidina Umar ne, mun taɓa karanta Allah cikin wannan masallaci ne ko gida, amma an kamo su an kashe su. To na ana bayanin kuyangunsu mata dan sun ga adonsu babu laihi, shine aw ma malakat aymanuhunna. Allah ya ce aw tabi'ina ko attabi'ina. Wannan attabi'ina wasu na cewa masu musu hidima, irin tsohin nan ka sai akwai irin gidajen da za gani akwai masu aiki, yaran da ake ɗauko masu hidima, masu aiki. To tabi'ina, wasu ce a tabi'ina irin tsohin nan masu shiga gida-gida suna neman bara. Ai akwai irin su ko irin tsohin nan wanda shi kawai ci tuwo na gaba gare, shi dai samu tuwo ko samu yan canji. Shi yasa Allah ya ce ghairi ulil irbati min rijali. Su ma cikin attabi'i ne, in mun doka ɓangaren masu musu hidima, in mun doka irin wannan tsohin masu ga suna bara, Allah ya ce su ma ghairi ulil irba, banda ma'abuta buƙata, domin irbati kamar shine hajatu, banda wanda suke masu bukatuwa ga mata minar rijal cikin mazaizai. Irin tsoyin na ma masu bara, in dai mai ɗan sarautar ƙarhi ne, ba za ki to ba shi bara ba da ba ki sayar hijabi, sako hijabin ki, ki ba shi abin da ki ba shi gaba, ko ki muko yaro shi kawo miki. To kaga kenan yanzu matan mu saboda sakaci malam da shirme da rashin sanin addini da rashin sanin mutuncin kansu, wasu daga cikin su fa sai ga ƙato wani mai bara ya almajiri ƙato sadaddake ta ga dama tana ci abar to bashi to muka mai wata ƙarshen ta ko hijabi ba ta sai. Ta rashin sanin addini ne, rashin sanin addini. To ko wanda yake tsoho an ce ba za ki irin wata hitowa ba sai irin wanda daman an san ba su da buƙatuwa zuwa ga mata, kamar da an gara tsohon na ma sha musu kai, su ta ci ta suke, ta ci ta gaba gare su, ba wata ta shawa ba. To wannan dan sun gane ki babu hijabi babu laihi. Sai Allah ya ce aw tifil alladhina lam yadhharu ala awratin nisa. Aw tifil, na an ce tifil amma duka ana nufin kamar atfal, yara kanana, alladhina waɗanda lam yadhharu ala awratin nisa'i, bai bayyana gare su ba akan al'auran mata, mana al'auran mata ba ta bayyana gare su, ma'ana duk wani abin da yake iya kai zuwa ga jima'i ko abin da ake kira jima'i su ba san mi haka nan ba, saboda ƙuruce su ba su kai shekaru ba wanda suke haddadewa su gano su iya mayyazewa tsakanin al'auran namiji da ta mace. To irin wannan dan sun gani babu laihi. Amma yanzu kaga a irin yaran da ake rayuwa da su abin takaici, sai ka zo ka iske yara ga sunan ba mamaki 'yan lakwal ko 'yan makaranta an saki su zo cikin gida su cika ma gida, kuma wasu mata da ba su da azanci kawai zauna su daga su sai yadda bararkin su, kuma ga yaran nan ana gani yara ne su ko suna ta kallon ku sai mana suna ta kallon ku na dibi yaran nan. To a riƙa kiyayewa in ba yaran da suke ƙanana ba, to a kiyaye. Yanzu wani yaro ko ɗan shekara 7 ma sai kiyaye kanki da shi, dan kina iya ki take lalan zama shi to shi ta hodi eh mana yasa a riƙa kiyayewa, a riƙa kiyayewa. To amma matan mu da yawa malam ba su da tunani akan wannan. In ka cika tsanan, in ka cika aiki da wannan aya kana karantar da su, to sai a ce kuma wani dawo ya zama shi dai komi dai komi da hina, to ƙara ya zama komi da hina, ka riƙe huta. Eh, da ka shigo babu hijabi, ka iske ta babu hijabi, ba na miki magana ba wanke misa baki shi magana. Saboda su mata ba a yarda a sa musu wai a bar su wai kawai da hankalin kansu. Mace ko da a kaddara ka auro ta gidansu ita gaba da karatu, to wallahi in ka auro ta ce ka bar ta wai da karatun ta wai tana ganewa, wallahi kawai ba ta ganewa. Sai da gide, sai ka ta gidanta. Allah sai ka ta gidanta, sai ka ta gidanta.
Duk abin da kake gani zai iya kawo shubha, zai iya kawo illa, ka maganta. Ka maganta duk abin da bai dace, kai magana, kai magana akai. Saboda kai ne Allah ya dora ma nauyin tsare su. Qu anfusakum wa ahlikum. Saboda mace lokacin da take gidansu, aljannata tana ƙasan iyayenta. In gane? To amma zo da inda ka auro ka kawo ta gidanka, to yanzu kuma nauyin ya komo a kanka. To za ka yi sakaci? Ba za ka yi sake ba. Duk abin da dace kai magana, dole ka riƙe wuta ka yi magana a kai. To shi ne Allah ya ce, aw tifl alladhina lam yadhharu ala awratin nisa, ko yaran da ba ta bayyana gare su, bai bayyana gare su ba akan abin nan al'auran mata. Al'abin nan, abin da shi al'auran mata, abin bai bayyana gare su ba na su gano inda ake, su ba su yadda ake ba. Mun gane ma'anar ai ko? Allah ya ce wala yadribna bi arjulihinna, kar su buga a cinansu, ma'ana kar, abin da ake nufi kar su riƙa bugun cinansu, li yu'lama, domin a san su bayyanar da ma yukhfina min zinatihinna, abin da ya buya na kawarsu. Wanda Abdullahi dan Abbas ya ce zamanin jahiliya haka ne suke yi, mata idan sun saya munda irin wannan na azurfa da cinai, idan sun fito wajen mazaizai sai ga suna dan bugun cinansu, dan dai a ji kukan wannan a waiwayo su, in ma da hannuwa ne haka. To duk abin da mace idan ta zo gaban mazaizai za ta yi wani abin da kamar wani sigina ne ta kai musu don su waiwayo a kai, su waiwayo ta, to haramun ne wannan, haramun ne. Mun san kowane zamani da irin salonsu, ko yanzu da su ma suna salo daban-daban. Wai ko in ka yi ba kula maza ba, ba kula mata ba ko, to in sun zo gaban mazaizai duk yadda za su yi ku kula su sai su yi. Wata ba mamaki yau na za ta rabuwa da aure, sai ta samu wata shaidani ya kawai shi kenan, sai a ta tallata, sai a zo shago ko da ba a sayan komi, wancan ga abu nan ke azawara, in sai wancan ga abu nan ke sai, ko in sai wa agara ki sai da ke da adame shi, a to ba ki sai wanga abu na zaware na. Kaga shi ma wani sa'an ka ga mota ya ce ko ga kamar an ce ma shagon da in baka hankali ba, bar su su ta su. To duk yadda za su su jawo hankalin maza malam suna da salo daban-daban. Allah sauka. To Allah ce kar su buga cinansu domin abin su bayyana da abin da ya ɓuya na ƙawarsu, domin su bayyana mutane ko su sanar mutane abin da ya ɓuya na ƙawarsu.
Na'am.
Allah ya ce wa tubu ila Allah jami'an, ku tuba zuwa ga Allah gaba ɗaya, ayyuhal mu'minun, ya ku mu'minai, la'allakum tuflihun, tabbas za ku samu rabautuwa duniya da lahira. To kun ga wannan aya, yadda maluman tafsiri sun ce da jahiliya ta da mata idan sun ka hito suna motsa kafaɗinsu, suna motsa jikinsu, domin mi? Domin a kalle su, su karkatar da hankulan mazaizai zuwa gare su. Sai malama sun ce kamar yadda irin jahiliya ta yanzu ake yi, kamar yadda irin jahiliya ta yanzu ake yi, yadda mata suke bayyanowa, suke biyo wajen mazaizayi. Kaga wata malam ko da hijabi take saye, in ta biyo gaban maza ta ga damar ta yaba shi haka, irin yadda ake magaran bubu, irin yadda ake magaran bubu a yi haka. Wata ma sai ta kawo kusan gaban maza sai ga ta yi haka. Dama ta fara ɗan ja ne, dama ta ɗan fara mai wani ɗan moce-moce kenan, sigina ce take yi. Sai ta yi haka, da ta sai kun kalla sai ta tai. To wai duk tallaci sai ta fara motsa jikinta, ko a jaye hijabi ma gaba ɗaya. To duka wannan sallalin ne wanda mata na jahiliya suke yi. To har yanzu matan musarwa na yin haka, kamar da malumin tafsiri sun ce jahiliya ta yanzu ma ana yin haka. Kenan masu yin haka nan jahiliya ne, ba da titi ba ne ake talla. Mace idan zawara ce ko budurwa ce, ba sai ta tallata kanta ne ba Allah ke kawo mata miji. Ta ji tsoron Allah, ta ɓoye kanta, kar ta bayyana kanta. Jin tsoron Allah nan ta yi, Allah ya kai mata mijin da ya dace da ita. Saboda ai kuna da makwabta, ai akwai mutane gidanku. Ba ma ke cikin gidanku wani ma zai tallake da mutumin kirki. Wani akwai ƙaunar mu ko wani akwai ɗiyan mu ko ba ka ba. Eh, in zawara ta in budurwa ta dai a tallatar da ita. Kaga daga nan sai ta samu shiga.
Wanda mun sunna ta sahabbai haka ne ake yi. Amma sai an ka bar mata su ne ke tallar kansu da kansu. Shari'a ta yarda ku riƙa tallar ɗiyanku da ƙannanku da ƴan uwanku da mutanen kirki. Ba wai aibi ba ne, ba aibi ba ne, sunna ce mai ƙarfi, sunna ce mai ƙarfi, haka sahabbai suke yi. Ba ga Umar yana tallatar da Hafsa, ko ba haka ba? To duka wannan ɗabi'a ce ta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya fi ka bar ta ta talla kanta har ta gamu da wani can wanda sa kayan ka mota ne. Kana tare da wani, kana tare da su wani, akwai na alamar nutsuwa gari, kuma ka san gwabraye ne. Kamar da za mu kai ayoyin su nan da gaba in lokaci na ba su, akwai wani sati. Allah ya ce a barbar su, a aurar da su. To ka san gwabraye ne, sai ka tallata musu, to wane in kun tashi aure, to da Allah akwai yara gare mu. Mun gane ko? Akwai yara gare mu. In ma ɗiyanka ne ka faɗi akwai ɗiyana. In ƙannenka ne ka faɗi, ku zo ku gane su. A ba ku lokaci ku gane su. Allah shari'a ta yarda. Saboda wanda ka tallata ma ka zamna da su, kana kyauta musu zato, ka san su. Kuma su ma waɗancan yara da kake tare da su, gwargwado ka san tarbiyyar da ka ba su. To sai ga Allah ya taimaka kuma abu ya kasance. Sai ga kuma an san mutuncin juna. Ya haka bar su ta su auri wasu, kuma ya haka bar yara nasu ta su auri wasu wanda ba su addini ba. Kwana ɗaya biyu a fara samun matsala har a rabu. Amma wanda kake tare da shi ne yake tare da kai, to ko dan saboda mutuncin da akwai sai ga wasu abubuwa ka ɗaya hankurin su. In dai ba sabon Allah ba ne, in dai kai ne an kai ma ba daidai ba, sai ka ɗan jure ka ɗaya hankuri. Mun gane ko? Eh, amma in Allah ne an ka saba ma, to wannan ka riƙe hota, babu zancen ɗauki ƙafa. To haka ne sahabbai suke yi. Musulunci ya karantar da haka. To amma yanzu kaga sai an ka bar mata su ne ke tallaka su malam. In ma har ma in zawari na ga talla yanzu, har ma ƴan mata tallaka suke yi. A cikin TikTok, wallahi ga mu da Allah arme muka so. Da haka wa zai arme ki? Saboda Allah, kin aza kamera cikin TikTok, da Allah ku kalle mu, ku kalla ku gani, da Allah jama'a, mi mun ka rasa. Da Allah ku to ku aure mu, da Allah ku saka. Wa a saka? Wa zai kankan shi? Ya gani. To irin wannan ɗabi'a da mata suke yi yanzu, suna bayyana da jikinsu, suna ganin wayewa ne. To tuntuni annabi ya ce ‘yan huta ne masu irin wannan ɗabi'a, masu hitowa suna bayyanar da jikinsu bisa tituna, ko yanzu cikin kafafen sadarwa, kafafen sada zumunci, suna bayyanar da jikinsu, suna tallar kansu, suna tallar jikinsu. Annabi ya ce irin wannan ‘yan huta ne. Hadisi na Aba Huraira wanda za mu tsaya a kai, annabi ya ce sinfani min ahlin nari. Annabi ya ce nau'i biyu, kala biyu na mutane ‘yan wuta ne. Annabi ya ce lam arahuma. Zamanin da annabi yake rai, annabi ya ce har yau ban gansu ba, amma Allah ya karantar da shi cewa ‘yan wuta ne, amma Allah ya ba shi siffofinsu. Annabi ya ce na farko qaumun, wasu mutane ne, ma'ahum tare da su siyatun, akwai bulallai, ka aznabil baqari, yadda ka san bundunan shanu, yadribuna biha nas, suna bugun mutane da wannan bulallai. Wasu malama sun tawassara sun ce 'yan sanda ne masu kishin mutane babu gaira babu dalili, wanda suke nuna ma ƙarhin tuwo su ƙwace ma abinka saboda suna da mulki. To duk sun shigo cikin wannan. Wasu sun ce kuma 'yan hoshi da makami. Duk dai masu sawa ƙarfi suna nuna za su bugun mutane don su ƙwace dukiyoyinsu, suna cikin wannan nau'i. Annabi ya ce wa nisa'un, da mata, kasiyatun, suna saya da tufafi, amma ariyatun, tsiraru suke. Ga tufafi, kasiyatun, suna saya da tufafi, amma ariyatun, da su da wanda a tsirara duk ɗai, saboda tufafin ba su bayyana, ba su ɓoye su da jikinsu ba. Sun sanya tufafi faramki su komi ga ɗan ta bayyana. Wata ma tufafin ta sa har suna bayyana ma in hwara ce ko baka ce, saboda ga tufafin nan kana ganin fatar jikinta. Ta aza tufafi amma kana ganin fatar jikinta, kana ganin su da jikinta, komi gashi nan da hiliya bayyana. Annabi ya ce irin wannan mata mumilatun, masu karkatarwa ne. Daman da sun biyo wurin ku, daman in akwai karkatattu kaga sai su bi su.
Dama irin fasikan mazaizai sun su irinsu, kaga masu karkatar da mutane ne. Annabi ya ce ma'ilatun, karkatattu. Wasu ce ma'ilatun an ta'atin lahi, karkatattu ne daga da'a ga Allah, ba su ba da'a ga Allah. Annabi ya ce ru'usuhunna, in ga kawunan su kansu, ka asnimatil bukht, yanda ka san tozan raƙumma, ma'ana kalmisu suke yi, kalmisa ake yi. Wani lokaci sai a mai da gashi ɓangare guda, ɓangaren dama ko ɓangaren hagu, ko a mai sai baya, ko a yi mai tsuli gashi, a yi mai wani ranno abin nan wani zero sama, yadda ka san tozo. To shine ru'usu wannan ka aslimatul bukhti. Annabi ya ce alma'ila, kaga wannan mai karkatar da mutane, wannan karkatatta, wannan karkatattu. Annabi ya ce la yadkhuluna aljanna, ba za su shiga aljanna ba. Irin wannan mata masu bayyana surar jikinsu bisa tituna, masu taya suna tsangaya, suna rangwada, suna kasan tahiya ma salo-salo ce. In tahiya ta gaba akwai tahiya da ake manan na wani abu dan dai a ji hankalin maza. In ta ba da bai duwawu akwai inda ake musu ma wani ji hankali ne. La hawla wala quwwata illa billah. Shi yasa annabi ya ce mace idan ta huskanto tana huskantowa ne da sura ta shaytan, shaytan ne da kanshi. Haka in ta ba da bai tana ba da bai ne da surar shaytan. Son ta kai kakin ta kai gare ku ta sha hankalinku da gabanta. Kuma yanzu in ta ba da bai za ku bi ta da kallo, kuma don kuna mai yiwu kun kalla gaba kuma kun kalla baya. Allah sawaka. Kaga ta karkatar da ku, kun bi ta. To annabi ya ce irin wannan mata ba za su shiga aljanna ba. Wala yajidna rihaha, kamshin aljanna ba za su ji ba. Annabi ya ce wa inna rihaha, tare da cewa shi kamshin aljanna la yujadu min masirati kaza wa kaza, ana ji ne daga tahiyya ta tsawon kaza zuwa ta tsawo kaza. Ko da cewa an kai ana jin kamshin aljanna tahiyya ta shekara 500, kuma an ce ba za su shiga aljanna ba, ka san ko sun halaka. To yanzu rayuwar da muke irin wannan mata suna nan sun yawa, suna nan sun yawa. Wata duk yadda kake da kamu kai in ba kai hankali ba sai ta yi za ta yi hankalinka. Ga son magana kamar daini, dole in ta zaka wurin kuwa ba su kumiya, ba su kumiya, dole sai ta yi yadda za ku mata magana. Ko bacin ta zaka wata, ko bacin ta za ka yi, bai hana ta ƙara komo muku. Ta irin wannan ta neman tsara Allah daga sharransu. Ke yasa annabi ce bai bar fitina ba mai zama bala'i ga mazaizayi kamar mata malam. In kai sake sai su abin nan dan nasaro iman da aka gare ka sai su tafi da shi. Shi yasa a ta roƙon Allah, ta roƙon Allah da irin sharrin irin wannan mata. Allah ya kare mu. To insha Allah ne ya kamata mu dakata, saboda sai kun ta hankuri. Duka wannan ayoyin da ke cikin wannan sura ayoyi ne masu bayani, dole na sai an karantar da, sai ai bayanin hukuncin da abin da suke, abin da ke cikin su na hukunce hukunci na dokokin Ubangiji. To har yanzu za mu gani ayoyin gaba su ma duka, domin dai ana son musulmi su kiyaye. Shi yasa Sayyidina Umar ya ce wannan sura ko ya kamata duk gidan musulmi a ta karanta ta, a ta karantar da musulmi wannan sura, duk gidan musulmi a ta karantar da ita, domin su yi aiki da dokar Allah, su yi aiki da umarnin Allah, su ji hukumce-hukumcen da ke cikinta, su ji haddodin da ke cikinta, su ji abin nan shari'o'i daban-daban wanda Allah shar'anta gabaninsu. To Allah sa mu gane, ya sa mu gane. Ya Allah, bayo ka muke, Allah ka san bukatocinmu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocinmu na alkhairi. Duk musulmi da a cikin halin kaka nake, Allah ka mana doki, Allah ka mana doki. Ya Allah, bayan ka masu wara addu'o'i ta bakunan mu, Allah ka san su, ka san bukatocin su. Mu da su Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Ya Allah, duk masu nufata wannan ƙasar tamu da sharri da bala'i, in ma shirwa ne Allah ka shirya da su, in ba shirwa Allah ka haɗa sharrin su gare su. Ya Allah, Allah ka tsare mu gaba gare mu, ka tsare mu baya gare mu, ka tsare mu dama gare mu, ka tsare mu hagu gare mu, ka tsare mu sama gare mu, ka tsare mu ƙasa gare mu, ka tsare mu ta ko ina ya Allah. Ya Allah, marasa lafiya gida ko asibiti ko daji, Allah ka ba su lafiya. Mu da adda lafiya, Allah ka ƙara mu da kasance jari na bauta gare ka. Wanda ka karɓi rayukansu, Allah ka sa sun huta. Mu da mun kai sauran, Allah ya kyauta mu kuma mu. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم Wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Subhana rabbina rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.